Dubban mutanen ƙasashe daban-daban ne suka zo Najeriya dangane da rantsar shugaban ƙasa da gwamna. Birnin Kano dai ta cika makil dangane da baƙi da suko daga ƙasashe. Ƙasar Kamaru ma ba a batta a baya ba, wata ke dangantaka da Najeriya ta kud da kud. Don haka wannan tawaga ta musamman ce ta kawo ziyara. Abdullahi Sadau, shugaban talabijin ne na Hausa Bakwai, tare da tawaga Albashir, inda suka zo birnin Kanon Daban tarayyar Najeriya na daɗin Abba Kabir Abba Gida Gida, wanda ne sa suka kame martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ziyara. Ga dai kaɗan yadda abin ya kasance a wannan fada.
Lokacin rasuwan tsohon shugaban ƙasa Sani Abacha, suka zo tawagar Kamaru wani shugaban ƙasan Kamaru Paul Biya ya ba su.
Nan Kano suke, kuma muna ƙoƙarin nan da lokaci kaɗan za mu kafa babban ofishinmu wato na faɗin Najeriya, amma cibiyar a Kano. Ita ce buƙatar mu insha Allahu. Kuma muna da buƙatar ma cewar a samu wakili na musamman na Hausa Bakwai a fada, ta da duk wani abin da ake yi, wato da zarar akwai wani abu, shi ɗin zai sanar da mu, kuma iya ma ɗaukar duk abin da ake yi. Domin a yanzu haka duk fitan da mai martaba yake yi muna nuna wa Hausa Bakwai. Da yanzu mu kanmu za mu ɗauki nauyin a lokacin da mai martaba zai yi wata irin babban fitowar nan na bukukuwan nan ma ɗauka kai tsaye, domin ba kowa ba ne zai iya zuwa nan saboda yawan al'ummar Kano miliyan 20 da 'yan kai.
Dame dukkan ragowar waɗannan ƙasashe da muke maƙwabtaka da su. Muna yi muku fatan alheri, muna tabbatar muku da wannan gida, gida ne a gare ku, kuma duk lokacin da kuka buƙaci zuwa, insha Allah ƙofar mu a buɗe take, za mu saurare ku. Duka buƙata da ake ta addu'a, ta shawarwari, ta taimako, in Allah ya za a same mu masu ƙoƙarin yin haka. Kuma zan iya tunowa kamar yadda ka faɗa lokacin da magabatanmu suka haɗu bayan rasuwar Sani Abacha, shugaban ƙasa. Duk mun san waɗannan abubuwan a tarihi. Don haka zuwan kuɗin yau ya ƙara muhimmancin wannan abu. Muna fata wannan ita ce hanya da za ku sake buɗewa ta ci gaba da zumunci tsakaninmu, ko da bayan mu ya zama da waɗanda za su biyo bayan mu su ma sake ɗorawa kamar yadda mu ma muka ɗora. Muna gode muku da girmamawa da kuka yi domin zuwa taya sabon gwamna murna.
Tsakanin Hausawan Kamaru da Hausawan Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya ne, kamar da General Manager ya gaya muku. Mun ji daɗi kuma sarki ya mana lacca, babu abin da ya mana daɗi, domin mun sa al'adunmu da wuya sarakuna suke magana. Amma sarki ya ɗauki loudspeaker ya yi magana, ba abin da ya mana daɗi da irin abubuwan da ya nuna mana cewa ƙofansa tana buɗe, masarautansa tana nan namu ne, mu za mu iya zuwa duk lokacin da muke so.
Matsayi sannan kuma mai makasudin zuwan ku fada mai martaba sarki.
Sunana Abdullahi Sado, mai gidan cibin Hausa Bakwai. Mun zo ne saboda kun san tasha irin tamu ta Hausa Fulani, muka ga ya dace mu zo mu mai martaba sarkin Kano ziyarar ban girma, kasancewar mu wato 'yan uwa. Kun san aka ce Kamaru da Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya, ɗan juma ne da ɗan jumai. Sai muka ya dace da tawagar ɗin a zo a kai wa sarki ziyara. Kuma kun ga irin bayanin da muka yi na ainihin wato kafa headquarter ta cibin ɗinmu na Najeriya a nan jihar Kano. Kuma mai martaba ya bayyana farin ciki su kasancewar wannan matakin da muka ɗauka, kuma mataki ne mai kyau, kuma ba abin mamaki ba ne ma a kan cewar mu kafa wannan wato cibiyar mu ɗin a nan.
Ƙarshen rahoton kenan, Haruna Akaraɗa, Hausa Bakwai, daga Kano a Najeriya.